Kamar dai yadda iyalan marigayi sarkin Gobir suka fara tunani akan cewa tabbas akwai kulla-kulla lamarin sace mahaifin nasu da kuma kashe shi. Kwatsam dai bayan kuma sako wato jikan nasa Kabiru da 'yan bindigan suka yi bayan an bayar da kuɗin fansa naira miliyan 60 da kuma babura guda 5. Jikan dai wato Kabiru ya fara tonon asiri yayin da ya fara ambaton sunan wani ɗan majalisar jiha wadda ya kira da suna Aminu Boza akan cewa shine dai ya ba da kwangilar kashe sarkin akan kuɗi naira miliyan 5. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin kamar yadda kuke kallon sa. Wannan dai shine jikan sarkin wanda aka kama su tare a kwance kan gadon asibiti yayin da dai ya fara jawabi na saƙon mintuna na sakwanni 25. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda ministocin ƙasar ta Najeriya suka yi tir da Allah wadai akan kisan gillan da 'yan ta'adda suka yi wa sarkin na Gobir. Sannan kuma haka zalika dai sai dai ku jadda cece ku ce barke irin yadda al'ummar Sabon Birni suka fara gudanar da zanga-zanga akan cewa su fa sam ba su yadda da kisan da aka yi wa sarkin nasu ba. Ha kuma zalika dai duk da ana jimamin kai sarkin Gobir da aka yi, dan bindiga dai sun ƙara kashe wasu mutane akalla sama da mutum 13. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tamu mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Wallahi Aminu Boza sun ka ce mana shi ya ba su kwangila su kama sarki. Wallahi. Kuma gabana sun faɗi, gaban sarki su faɗi, ni ce wa baka biya ya ce ka ga siyasa ta aka zaɓe. Wallahi. Kuma sun ka faɗa mai sun ka ce ba mu san ka ba sarki. Sai sun ka ce mai amma da rashin nan an ka ba mu miliyan 5 dan mu kama ka. In ce kuma mun ka azama tara in baka ba da ba zai kawo nashi kuɗi. Kuma ga zahiri.
Kamar dai yadda muka sako muku sautin muryan iya audio saboda ɗazun da ƙarƙashin wannan bidiyo, wanda ya sako muku bidiyon inda yake jawabi a kwance kan gadon asibiti, saboda hakan ya ɗan saba ka'ida yasa yanzu muka yi amfani da iya sautin murya. Kun dai ji yadda Kabiru, wanda dai a cikin bidiyon da muka sako muku na sarkin Gobir lokacin da 'yan bindigan suke azabtar da shi, a gefen sarkin akwai wani wanda ya kira da suna Kabiru. To wannan Kabiru ne dai ya samu damar shakar iskar 'yanci bayan da aka biya kuɗi naira miliyan 60 da kuma babura guda 5. Shine dai a daidai lokacin da yake kwanciya kan gadon asibiti yake karɓar allurori da kuma kulawar likitoci, shine dai ya fara wannan bayanai akan cewa tabbas Honorable Boza, dan majalisar jiha, majalisar dokoki ta jihar Sokoto, wanda yake wakiltar yankin Sabon Birni, wato Aminu Boza, shine dai ya ji 'yan bindigan suna ambatan suna, kuma kazalika shine ya ba da kwangilar naira miliyan 5 domin a sace sarkin. Sannan kuma idan aka ba biya aka gaza kawo kuɗin fansa kawai su kashe sarkin. Kuma hakan ne ya faru. Sai dai kuma dubbannin al'umma dai suna ganin cewa tabbas kamata a tsaya a yi bincike sosai akan irin abubuwan da 'yan bindigan suka faɗa wa Kabiru, shi kuma ya zo yana bayyana wa al'umma saboda kada a haɗa ɗan majalisar da kuma al'ummar gari faɗa ko kuma da masarautar. Shi yasa dai ake so 'yan sanda su shiga cikin lamarin su kwakwarar da kwakwarar bincike. Tabbas dai dama an jima ana zargin lamarin ta'addancin 'yan bindiga, musamman ma dai a jihar Sokoto da kuma Zamfara, akan cewa akwai hannu wasu 'yan siyasa a ciki, wanda hakan ne dai yasa aka ci gaba da addu'o'i. Sai kuma kwatsam aka ji Kabirun ya ambato sunan Aminu Boza, wanda shine dai dan majalisar jiha mai wakiltar Sabon Birni, akan cewa yana da hannu dumu-dumu gurin sace mahaifin nasu da kuma shi haka zalika yana da hannu dumu-dumu gurin kashe sarkin na Gobir, yayin da dai ya ba da kwangila har kimanin kuɗi naira miliyan 5 domin kawai a kashe sarkin na Gobir. Kuma babban abin bakin cikin ma shine a da aka yi sarkin Gobir din ba a ba da shi an masa sutura kamar yadda addinin musulunci ya tanadar ba. Bayan sun kashe shi suka sake binne shi a cikin jejin da suka binne shi, a cikin jejin da suka kashe shin. Hakan ne dai ya sa dubbannin al'umma da kuma masarautar su gudanar da salatul gaibi yayin da aka mai sallah. Haka kuma zalika dai majalisar dokokin ƙasar ta Najeriya ta nuna alhini da kuma tur da Allah wadai akan kashe sarkin na Gobir da aka yi. Haka zalika dai a yanzu halin da ake ciki dai al'ummar Sabon Birni sun tashi ne da zanga-zanga akan cewa sam ba za su taɓa yadda ba ko gwamnati ta kawo musu ɗaukin da ya dace ko kuma su yi makamai su shiga cikin daji domin faɗa da 'yan bindiga da kuma kare rayukansu, tunda dai 'yan bindigan nan dai su ma dai mutane ne kamar kowa, kawai Ne da yake hannunsu. Don haka ko gwamnati ta kawo ɗauki ko kuma al'ummar ƙasar ta Sabon Birni sun bayyana kan cewa tabbas lokaci yayi da za su daina biyewa irin kalaman da gwamnati take yi musu na yaudara akan cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu domin kawo ƙarshen matsalar. Sai dai a halin da ake ciki dai, sanatocin arewacin ƙasar na Najeriya sun yi tir da Allah wadai da kuma irin kisan reni da aka yi wa sarkin. Sanatoci daga arewacin ƙasar nan sun shiga jerin 'yan Najeriya da suka kaɗu da labarin kisan sarkin Gobir Alhaji Isa Bawa. An samu tabbacin rasuwan sarkin a ranar Laraba ana tsaka da shirye-shiryen biyan naira miliyan 60 na kuɗin fansa da babura da miyagu suka buƙata. Shugaban sanatocin Arewa Abdulaziz Musa Yar'adua ya miƙa ta'aziyarsu ga iyalan marigayi da al'ummar Gobir bisa gagarumin rashi. Ƙungiyar sanatocin arewacin Najeriya ta buƙaci jami'an tsaro su gaggauta cafko miyagun da suka kashe mai martaba sarkin na Gobir wato Isa Bawa. Shugaban ƙungiyar Abdulaziz Musa Yar'adua ya ce sace sarkin, yi masa azaba da kashe shi da miyagu suka yi babban abin tashin hankali ne a cikin ƙasar ma ta Najeriya baki ɗaya, ba ma iya ga masarautar ba. Sanata Yar'adua ya ƙara da cewa kai sarkin ba laifi ne kawai ga iyalansa ba, har da masarauta baki ɗaya da kuma al'ummar da ke rayuwa a ƙasar ta Najeriya ma baki ɗaya. Ha kuma dai shi ma dai shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu shi ma dai yayi tir da kuma Allah wadai da wannan mummunar kisan da 'yan tada ƙayan bayan suka yi wa mai martaba sarkin na Gobir, inda dai Tinubu ya bayyana kan cewa ya zama dole a ɗauki duk wasu matakan da suka dace domin ganin an hukunta waɗanda dai suke da hannu wurin kisan gilla da aka yi wa sarkin na Gobir. Sai dai kuma al'ummar ƙasar ta Najeriya dai suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su, musamman ma yadda wasu 'yan Najeriya ke bayyana irin nasu ra'ayin akan cewa tabbas suna fa mamaki sai da aka kashe sarkin kafin na 'yan siyasa da dama har da majalisa ta fito tana magana. Me yasa tun lokacin da ya fito aka bayyana shi a cikin bidiyo ana azabtar da shi tun wancan Laraba, ana azabtar da shi, da kuma irin yadda yake roƙon gwamnati da kuma bayanan da yake wa al'umma da kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya da masarautu da malamai da kan a taimaka, yana buƙatar ɗauki a kawo masa agaji kafin dai 'yan bindigar su kashe shi? Me yasa tun a lokacin 'yan majalisun da 'yan sanatocin da shugaban ƙasar duk ba su yi magana ba, sai da suka tabbatar da cewa 'yan bindigar sun kashe shi shine yanzu suka fito suna nuna tar da Allah wadai? To fa al'umma dai sun ce cewa al'ummar Sabon Birni sun bayyana kan cewa matuƙar ko a kawo musu gagarumin tsaro ko kuma su tarwatse su ma shiga cikin daji domin faɗa da 'yan bindiga domin samo wa kansu 'yanci. Sun bayyana kan cewa su ma za su ɗauki makamai domin samarwa kansu 'yanci yayin da suke gudanar da zanga-zanga. To a halin da ake ciki dai yanzu dai an zuba ido a ga shin ambatan sunan ɗan majalisar jiha wato Honorable Aminu Boza da jikan sarkin wato Kabiru, wanda aka kama shi tare da sarkin aka kai sarkin Gobir din a gabansa, ya ambata sunansa kan cewa tabbas yana ɗaya daga cikin waɗanda shine wanda ya ba 'yan bindiga kwangila na kimanin kuɗi naira miliyan 5 domin sace sarki da kuma kashe shi. Yanzu al'umma sun zuba ido su gani shin za a yi bincike ne ko kuma a nan ma dai za a bar maganar ne dai ta wuce kamar yadda 'yan bindigan suka yi awon gaba da sarki ya so kashe shi. Sai dai kuma ana ganin cewa tabbas bai kamata 'yan gari su fusata kai tsaye akan ambaton sunan Honorable Aminu Boza da aka yi ba, su jira jami'an tsaro su gabatar da bincike a kai, domin tabbas 'yan bindigan za su yi amfani da wannan damar, musamman ma dai a wasu bangarori wasu sun bayyana kan cewa tabbas Honorable Aminu Boza yana ɗaya daga cikin 'yan siyasa a jihar Sokoto da suke fafutuka da kuma yaƙi da 'yan ta'adda da kuma son ganin bayan 'yan bindiga a wannan yankin. Wataƙila 'yan bindigan za su yi amfani da wannan damar domin ganin sun haddasa masifa da bala'i tsakanin al'ummar Sabon Birni da kuma shi shugaban nasu mai wakiltar nasu wato Honorable Aminu Boza. Sai dai wasu kuma suna ganin fa cewa tabbas tunda 'yan bindigan har suka ambata sunan nashi, to fa tabbas yana da hannu a ciki dumu-dumu, tunda dama dai an jima dai ana zargin 'yan siyasa da hannu a cikin ta'addancin da 'yan bindiga suke yi. Yanzu dai an zuba ido a ga menene bincike na hukuma, wani sakamako za a samu akan ambaton kiran sunan dan majalisar jiha mai wakilta wato Honorable Aminu Sani Boza da aka yi akan cewa shine ya ɗauki kwangilar yin wannan mummunar aika-aika na kai sarkin Gobir da kuma azabtar da shi da aka yi. Ha kuma zalika dai shi ma dai gwamnan jihar Sokoto ya nuna rashin jin daɗin sa da kuma yadda ya tur da Allah wadai da kisan na sarkin Gobir da aka yi. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya mika ta'aziyarsa akan rasuwar hakimin Gatawa Alhaji Isa Muhammad Bawa, wanda ya rasu a hannun masu garkuwa da mutane. A saƙon jajen, gwamnan ya ce yana mika saƙon jajensa zuwa ga iyalan marigayin da mutanen Sabon Birni da dukkan mutanen jihar ta Sokoto. Cikin wata sanarwa da sakataren watsa labaransa Abubakar Bawa ya fitar, Aliyu ya ce gwamnatinsa ba za ta huta ba sai an kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga a jihar na Sokoto baki ɗaya. Gwamnan Aliyu ya bayyana kisan A matsayin rashin tausayi da dabbanci wanda dole a yi Allah wadai da irin wannan kisan. Sanarwar ta bayyana mamacin a matsayin mai gaskiya da amana da son zaman lafiya wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen aiki ga al'umma. Dr. Aliyu ya yi kira ga jami'an tsaro a jihar ta Sokoto da su ƙara ƙoƙari akan wanda suke yi domin tabbatar da tsaro a jihar ta Sokoto, sannan su duk mai yiwuwa wajen tabbatar da cewa an kama waɗanda suka kashe hakimin domin su fuskanci hukuncin da ya dace da laifin da suka aikata.